الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau 14 ga Ramadan, hijira 1442, a daidai da 26 ga watan 4, 2021, a nan anguwar Tumfure, a masallacinmu na Juma'a na 11 a nan gidan mai na Alhaji Baban Gida National. Na roƙon Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara kiyaye dukiyarsa da sauran dukiyoyin 'yan uwanmu gaba ɗaya. Kuma ina yi wa mu'assisin wannan ƙungiya addu'a, Allah ya masa rahama, a Sheikh Ismail Idris. Allah ya ji kan sauran malumanmu da iyayenmu mata da maza da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Mu da muke da sauran rayuwa, Allah ya sa mu cika da imani. Allah ya taimaki jagororinmu a jiha, musamman shugaban malamai na jihar Gombe, shugabanmu na Gwana Mala Adamu, Allah ya ƙara masa lafiya, da sauran shugabanni na rassa da ɗaiɗaikunmu gaba ɗaya. Muna nan a cikin Suratul Hijir, mun ajiye kan aya ta 86, za mu ɗora kan aya ta 87 zuwa yadda Allah ya ƙaddara mu kai, in Allah ya yarda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم، ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين.
To, a nan Allah yana magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam, walaƙad atainaka sab'an min al-mathani. Haƙiƙa na baka sab'ul mathani wal qur'an al-azim, kuma na baka alqur'ani mai girma. Jiya mun fara bayani zuwa malamai sun kasu kashi biyu me ake nufi da sab'ul mathani. Malamai na farko sun ce su ne wa'annan surori guda bakwai da aka yi magana jiya, daga kan Suratul Baqara da Ali Imrana da Suratul Nisa'i da Suratul Ma'ida da Suratul An'ami da Suratul A'raf, sai aka ce da Suratu Yunus ko kuma da Suratu Anfal da Tauba a haɗe, saboda ba bismillah a tsakani. Ce an ba wa manzon Allah wa'annan su ne me? Su ne sab'ul masani. Ne aka ce wal qur'an al azim, kuma an bashi da dukkan alqur'ani din. Magana na farko kenan. Magana na biyu kace walaqad atainaka sab'an min al masani. Sai aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa sallam, menene sab'ul masani? Qala suratul Fatiha hiya sab'ul masani. Sai ce Suratul Fatiha ita ce sab'ul masani. Me yasa? Saboda ayoyinta guda bakwai ne. A Hafsu ayoyinta guda bakwai ne, a Warshu ma ayoyi guda bakwai ne. Domin a Hafsu, Bismillahir rahmanir rahim aya, alhamdulillahi rabbil alamin aya biyu, arrahmanir rahim aya uku, malik yawmiddin aya huɗu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya biyar, ihdinas siratal mustaqim aya shida, siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya bakwai kenan. Amma a Warshu, Bismillahir rahmanir rahim ba aya ba ne, sai ce alhamdulillahi rabbil alamin aya, arrahmanir rahim aya biyu, maliki yawmiddin aya uku, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in aya huɗu, ihdinas siratal mustaqim aya biyar, siratal ladina an'amta alaihim aya shida, ghairil maghdubi alaihim waladdallin aya bakwai.
Kaga duk ta inda ka bi dai an samu ayoyi guda bakwai. Sai aka ce sab'ul masani, watan su ne saba'u kenan. To anan tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi aka turo da alqur'anin nan, sai aka masa tambaya menene sab'ul masani, sai ya ce suratul Fatiha. Ina ga kaga gardama ta kare ba, saboda duk wanda ya san me ake nufi da Qur'anin, me yasa aka saukar da shi, to ba wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Yasa kun ga da Allah ya saukar da aya, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suka ce ya Rasulullah, mun san yanda zamu maka sallama, ce assalamu alayka ayyuhan nabi, amma ba mu san yanda zamu maka salati ba. Sai ya ce ku ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali Muhammadin warham Muhammadan wa ala Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Yanzu waye koya musu yanda za su yi salati? Kaga annabi ne. To daga yanzu duk wanda ya kirkiro nashi salatin ba wannan ba, to kaga ya kauce wa hanya. Idan mutum ya jido salatul fatihi, kaga manzon Allah bai koyar da shi ba. In ya ɗebo wani salatin zan, kaga manzon Allah bai koya mar wannan ba. Da ya tsaya wanda annabi ya shikenan ya huta. To sai manzon Allah ya ce saba'u shine. To me ake nufi da masani? An ce mata masani bayan saba'u mun ji ayoyi guda bakwai. Masani kuma maimaita wanda ake yi, a maimaita Fatiha a suratul nan a sallan farilla, a maimaita Fatiha a sallan nafila, shine shi kuma masani likasrati tikrar, saboda maimaitawa da ake a ƙara maimaitawa sai aka ce masani. In gane? Saboda mai la salata liman lam yaqra bi fatihatil kitab. Idan mutum ya zo sallah amma bai karanta Fatiha ba, to wannan sallan bata. Kuma idan mutum ya karanta Fatihan bata yi kyau ba, salatuhu fahiya khidajun fahiya khidajun fahiya khidajun ghairu tamam. Manzon Allah ya ce sallan ta samu naqasu, ta samu naqasu, ta samu naqasu, ma'ana sallansa bata cika ba. Ashe la budda min al-ityan bil Fatiha, dole sai mutum ya karanta suratul Fatiha, kuma ya karanta Fatihan yanda Allah ya ce a karanta gwargwadon iko. Shi yasa Allah ya ƙara ma ƙasar Saudiya daraja. E ga an ware malamai an ɗauki nauyinsu, kamar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. E ga an ajiye malami tun safe ba aikin da yake sai koyawa baƙi suratul Fatiha. Aikinsa kenan. Ya ce daga ya ganku yana iya gane, wato suna da basira, anta min Afirka, anta min Nigeria, anta min kaza, anta min kaza. Wallahi kana wucewa da wuya su yi mistake. Kira ka sai a ce zauna karanta Fatiha. To fa za ka sha mamaki a wurin. Wani da aka ce karanta, ban taɓa ganin malami balarabe na dariya irin ranar ba. Fari ne sulfa gage mu, ma da ya so makaranta Fatiha ya ce an taka sayyara, sai kai kana gurnaniyan da kasan an tada mota mana. Fatiha ya kasa yi, babban mutum da gemu fari sol, amma ya kasa karanta Fatiha. Ma sai ka ga baki ya zo ya karanta chat, ko cewa ka maimaita ba a yi ba. Shi kaga karatu na wanda yi ne. To labudda kowa ya iya karanta Fatiha kamar yadda Allah ya saukar, gwargwadon yadda za a iya. Ko da malami mutum zai ɗauka malamin nan ya koyar da shi suratul Fatiha ya iya ta da kyau, wajibi ne. Imamu Shafi'i ya kira wani malami ya ce ka koya wa ɗana suratul Fatiha. Ya koya wa yaron, yaron ya iya Fatiha. Imamu Shafi'i ya ce to ladanka dirhami 500. Aka tambayi Imamu Shafi'i me ya kiman wannan kuɗin a wancan lokacin, sai ya ce a wancan lokacin kowane dirhami ɗaya zai iya sayan ragon laiha guda. Kaga ragunan laiha nawa jama'a? 500 kenan. A surar me? A suratul Fatiha. Don baka faɗi ba, dan nan ne sallah za ta yi kyau. Amma abubuwan da muke a suratul Fatiha mafi rinjaye fa sai a hankali. Alhamdulillahi rabbil alamin, dillahi, alhamdulillah, ne ka dillali cikin Qur'ani? Alhamdulillahi, wannan ba daidai bane. Wani ya ce madadin rabbil alamin, wani ya ce rabbil alamin, ubangijin radadi. Kaga wannan kuskure ne.
Arrahmanir rahim. Ko ka ce maliki yawmiddin ka karanta da Warshu, ko ka ce maliki yawmiddin ka karanta da riwayar Hafsu. Kaga iyyaka na'budu bil aini, wani ya ce iyyaka na'budu. Kaga wa iyyaka nasta'in, wani ya ce wa iyyaka nasta'in. Kaga kuskure ne. Ihdina siratal mustaqim, wani ya ce ihdina siratal mustaqim. Kaga kuskure ne. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi, wani ya ce ghairul mangarubi. Ma ma'ana mangarubi? Wala dhad, sai ya ce wala ralin. Ma ma'ana wala ralin? Babu shi a Qur'ani gaba ɗaya wannan. Bambanci tsakanin Warshu da Hafsu a suratul Fatiha wuri biyu ne rak. Hafsu ya ce maliki yawmiddin, Warshu ya ce maliki yawmiddin. A gane? Kenan dole sai ka iya karatun Alkur'ani nan. Yasa Allah ya saka wa gidan rediyon Progress da alheri. Yanzu ya kai shekara 5 su suka ɗauki nauyi. Ina darasin koya mutane ya ake karatun Alkur'ani, ya ake yin tajwidi, kuma su suka ɗauki nauyi, ba wanda ya ɗauki nauyi. Allah ya saka musu da alheri, ya ƙara ɗaukaka wannan gidan rediyo. Me yasa? Saboda dole fa sai ka karanta Qur'anin ne yanda Allah ya saukar da shi. Yanzu idan gwamna yayi speech, ya aka samu wanda ake so, kai ɗan jarida ne, aka ce ka zo ka mayar da shi da Hausa ka yi labaru. Idan baka san Turanci da kyau ba, baka san Hausa da kyau ba, ka isa ka fassara? Idan gwamna ya ce gabar, ka ce yamma, baka waro kanka aiki ba ranar? Wallahi wani in ya wasa sai ya yi gidan yari ko ya rasa aiki shi. Me kake tunanin idan Allah ya yi magana ka canja tasa, wanda shi ya halicci shugaban ƙasa, ya halicci kowa da kowa? To fa wannan shine misali. Sai ya ce maka wai sunan abu radi, a Larabci kaf babu wani abu sunan radi, babu shi. Shi yasa ake cewa Larabawa lugata bod, saboda duk yaren duniya su suke da bodun. Isa an ce ranar tashin alkiyama an shiga aljanna sai a ce manzon Allah ya zo ya karanta Qur'ani, kowa ya ji ya ake karantawa. Sai ya karanta suratu Taha, daga nan an soke karatun Qur'ani kuma har abada. To jama'a, idan kowa ya zo yana karanta Alqur'ani da yaren garinsu zai yi? To wani zaka je yana karatun Alqur'ani da Hausa. Ni da kunne na naji wani a cikin suratul Balad, kuma limanci yake, yace yatiman za matrabatin aw miskinan zai yi qarabatin. Zai yi kan kaga Hausa ne. Wani ya karanta da me? Da Yarbanci. Wani ya karanta da Fulatanci. A musabaka ana a ATC, wani dan wata local government ta can aka kawo masa suratul Fajr farko, yace wal fajar, aka fa kwara walayalin ashar. Alƙalai suka ce malam kar ka zage mu ba. Kaji fa, walayalin ashar da ƙarfi fa. Haka kuskure ne, bai je malami ya koya mar ba. Wasu ma mutanen gabar in an taba su an ce Qur'ani da Larabci ne, ce kari yanke Qur'anan Kanuriyan ne. Wai ka je Qur'ani, wani ya je da abokinsa wajen gyatumarsa ta masa barbarci baya je, ta ce to da me yake sallah? Kaga tsohuwa ba ta da sallah fa kenan. Kaga nuna da barbarci take sallah kenan, ba ta da sallah kenan. To jama'ar musulmi, mu je mu koyi karatun Alqur'ani yanda muke dagiya mu koyi Turanci, yanda muke dagiya mu koyi tuƙi, yanda muke dagiya mu koyi ilimin noma, mu koyi kasuwanci, mu koyi kaza, mu koyi karanta Alqur'ani. Sunansa maganan Allah. Haramun ne, haramun ne, haramun ne a rubuta Qur'ani da Hausan boko. Yanzu wasu suna nan an rubuta izun kadi da Hausan boko, izun yusabbihu da Hausan boko, izun quluhiyya da Hausan boko, juzo amma da Hausan boko. Haramun, haramun, haramun. Dan Alqur'ani ba Bahaushe bane. Ta ya za a yi ka iya bambance ainun da alhamza da boko? Yanzu a boko akwai bambance ainun da a? To akwai bambancin tsakanin ha da ha? Babu.
Ina maddu tabi'i, ina maddul asli, ina maddul lazim, ina maddul aridul lisukun, ina maddu sila kasira, ina maddu sila tawila a cikin boko? Babu ita. Wallahi yanzu wasu suna nan sun rubuta Qur'ani da boko, idan mutum ya zo yana karanta abun, wallahi in ka ji sara Qur'ani da yake sai ka kama kai. In gane ko? Jama'a, duk duniya na wafi manzon Allah basira akwai? Da kansa ya koya? Mala'ika Jibrilu ne Allah ya koyar da shi, ya ce je ka koya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Idan manzon Allah ana koya mar sai yana bi, sai Allah ya ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi, kada kai gaggawa, ka bari kai sanuqri'uka falatansa illa ma sha Allah. Daga an gama ka haddace, sai dai abin da Allah ya ga dama ya shafe rubutun ko ya shafa tilawa. To don Allah jama'a mu yi ƙoƙari mu dage, ba lalle sai kowa ya iya kaman wane ba, amma dai mutum ya iya gwargwadon hali. Yanzu wani wanda ya tsufa ya yi karatun allo da ba iya mai kyau ɗin ba, duk yanda yanzu kace ya gyara ba zai iya gyara da kyau ba, amma fa ya yi ƙoƙari ya gyara gwargwadon hali. Idan ya yi ƙoƙari Allah ya san ya yi. Amma yanzu mu da aka tashi daman bawan da muka sani sai wannan, mutum bai da sauran hujja shi kam. Ina fatan mun gane. Allah Ubangiji ya gane da mu. Walaqad atainaka sab'an min al-masani wal qur'an al-azim. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce lokaci zai zo wani zai zo ya zauna akan kujera ya ce duk abin da muka samu a cikin Alqur'ani za mu halarta, duk abin da babu a cikin Alqur'ani ba za mu halarta ba. Sai ya ce ala wa inni utitul kitaba, ku saurara an ban Alqur'ani da irin Alqur'ani shine hadisai. Duk wanda yanzu ya zo ya ce maka shi ƙur'aniyun ne, a ƙaramin arne da shi. Don manzon Allah ya ba mu labari ya ce lokaci zai zo wani ya hakince a kujera ya ce ƙur'ani zalla, duk abin da babu a ƙur'ani ba za su yadda ba. Manzon Allah ya ce albishirinku, an ban Alƙur'ani da wani abu irin Alƙur'ani shine hadisi. Da haka musulmi mumini ya yadda da Alƙur'ani, ya yadda da hadisi, ya yadda da fikihu. Kun gane? Idan ka tare ɗan ƙur'aniyun ka ce to shi kenan, a ina ka samo sallan azahar, ina ka samo sallan la'asar, ina ka samo mangariba raka uku, ina ka samo asubahi raka biyu, sai ya ce maka alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil mala'ikati rusulan uli ajnihatin. Wannan wutiri kenan wanda suke da fuka-fiki. Masna akwai masu fuka-fiki biyu, to sallan asubahi kenan. Wasu lasa akwai masu fuka-fukai guda uku, sallan magariba kenan. Waruba akwai masu fuka-fukai hurhudu, su ne asubahi, ai su ne la'asar da azahar da isha. Ka ji don Allah, Allah yana maganan mala'iku masu fike shi ko yana maganan abin nan? To wa'annan ba sa kan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙarya suke, ba qur'aniyun ba ne su. Yasa in ka ja musu hadisi sai ce haddasana an ibro an gailo an waye. Yasa suke cewa Kala Kato, wai ba manzon Allah ya faɗa ba ne, wani ƙato ne ya faɗa. Kaga wannan ƙarya ce. Da haka Allah ya sauwage. Walaqad atainaka sab'an min al-mathani wal qur'an al-azim. Allah ya ce la tamuddanna aynaka ila ma matta'na bihi azwajan minhum. Kada ka sanya idonka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga abin da muka jiyar da su daɗi, azwajan minhum, nau'i daban-daban, ba mataye ba, nau'i daban-daban na jin daɗi. Manzon Allah, kada idonka ya je wajen. Bin da ya faru wata rana, Abdullahi ibn Ummi Maktum makaho ne, ya zo yana lalimen manzon Allah, yana cewa allimni mimma allamaka Allah. Yana ta ƙoƙarin kawo manzon Allah, sanar da ni cikin abin da Allah ya sanar da kai. Manzon Allah ko ya kula shi. Ya ga wani katon kafiri, manzon Allah yana ta masa wa'azi, yana kwaɗayin shi kafirin ko zai musulunta, tunda shi kan wannan makahon ya samu. Ma duk da haka sai Allah ya ce abasa wa tawalla an ja'ahu al'a'ma wama yudrika la'allahu yazzakka aw yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra. Sai Allah ya ce ya gimtse, ya juya kai saboda makaho ya zo. Allah ya ce me ya sanar da kai? La'allahu yazzakka, ko zai tsarkaka. Mun gane ko? Kenan a nan duk da wanda ake Kwaɗayin wancan ya musulunta a samen men yafi. Sai wasu kafirai suka yi gungu, wace ya Muhammad, za mu musulunta, amma da sharaɗin duk talakawan kusa da kai ka kore su, ba ma son ganin talaka. Manzon Allah har yayi shirin kaman zai yi, sai Allah ya ce wala tatridil ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashiyyi yuriduna wajha. Kar ka kuskura ka kori talakawan da suke tare da kai suna bautan Allah safiya da marece dan kai. Wala ta'adu aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Wala tu'i man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawa wa kana amruhu furta. Aka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan. Jama'a, wanda ya samu shi ake fara riƙewa aiko. Yanzu fi sabilillahi jama'a, bayan Allah da suka bar harkokin suka zo masallacin nan suna jin sauraron karatu, ta a bari mu basu mu je mu lalamo me wani a can layi, wani yana riƙe da sigarinsa, wani ya ƙi ya shigo, wani ya ce ba shi ba zai azumin ba. Ba shi tukun na ga wanda ka kama, ga mutumin kirki wanda ake tsammani ya shiga aljanna. In ya so mun shiga aljanna daga baya, in Allah ya ga dama ya yafi musu, Allah ya ga dama ya musu duk abin da ya ga dama, mu dai mun tafi. Sai manzon Allah aka hana shi wannan. Kaga su abin da zai sa ba za su yi imani ba, ai banda talaka. Isa wata sai manzon Allah ya ce hal turhamuna wa turzaquna illa bi du'afaikum. Kai fa Allah baya muku rahama, Allah baya kawo muku arziki sai dan akwai talakawa a cikin ku masu rauni. Yasa ko kuɗi Allah ya baka, ajiya ne kawai. A gane Allah ya baka kuɗi, baka fi kowa iya neman kuɗi ba fa, baka fi kowa iya dabara ba, sai Allah ya baka. Kai kuma Allah ya hana ka kuɗi fa, bakin ka yi ba, akwai abin da yasa haka kawai ya ga dama. Ga shi Allah yana bayarwa yanda ya ga dama, yana damƙewa yanda ya ga dama. To an hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga ganin abin duniya. Abu na biyu, wanda Allah ya bashi karatun Alkur'ani, sai ga Allah ya ba wani abun duniya ne, ka wani ya ji daɗi ya more, ina dani ne. Sai aka ce to ya mai da ƙanƙanin abu babba, ya mai da babba ƙarami. Jama'a, akwai abin da ya kai Alkur'ani? Wata rana an je gidan yari, deputy controller na nan Gombe, Allah ya ji kamalan Sani Bula, da ya karatun Alkur'ani, deputy controller da ya tashi magana sai ya ce ya rantse da Allah, in Allah zai mai da shi Sani Bula, ya mai da Sani Bula controller, ya yadda. Ya ce saboda yadda ya je karanta Alkur'ani nan, wallahi ya yadda ya koma shi Allah ya mai da shi shi. To kaga wata wani kuma in ya ga mutum ya dan ji daɗi kaɗan, sai ya ta abun nan, sai ka wayo Allah, ina da shi ne. To in dai Allah ya ba mutum Alkur'ani, ya gama markomi jama'a. Kun gane ko? Ba darajar da ta kai wannan, duk duniya ba a yi darajar da ta kai wannan ba. Kuma in mutum ya riƙe mutuncinsa, ya kame darajarsa, to sai Allah ɗin ya girmama shi. Sai dai in mai karatun Alkur'ani ne ya jefar da kansa, ya koma roƙe-roƙe, ya koma tumasanci, ya koma shegantaka, ya manta da darajar Alkur'ani, sai Allah ya ƙyale shi. Khalilul Khusri, wai ba jin labarinsa? Tarihi zai manta da shi har ai tashin alkiyama. Allah ya ba shi daraja, ya riƙe Alƙur'anin da gaske, ya yi tafiya, ya je Pakistan. Da ya je sauke gilas aka yi yana mota, da ya fara karatun Alƙur'ani aka hana shi fitowa. Wallahi yana cikin mota, mutanen suka ɗaga mota duka suka ɗora a kafaɗansu, yana ta karatu a ciki. Jama'a, wani mai kuɗi ne aka mar wannan? To don haka Allah Ubangiji ya fahimtar da mu. Kenan idan Allah ya ba mutum arziki, shi ma sai ya yi nashi, domin arziki in Allah ya baka wata daraja kuma Allah ya baka. Ka gane ko? Duk wanda Allah ya bashi kuɗi, kamar an ce ga ki ne ga can ɗaki, sai me? Sai buɗewa. Ko ba haka ba jama'a? Domin mai kuɗi ne zai iya sadaka, mai kuɗi ke zakka, mai kuɗi ke gina masallaci, mai kuɗi ke sayan mota ya bayar aje wa'azi. Ko ba haka ba? Mai kuɗi ke taimakon marayu. In wanda bai da shi zai iya wannan? To wa ya san iya ladansu? Wanda ya san iya ladansu. To kai ma kuma sai ka riƙe naka, wancan shi ma ya riƙe nasa, kowa ya tafata, duk sai Allah ya haɗa mu a gidan aljanna. Allah ka mana baiwa da shiga aljanna. Na biyu Allah ya ce wala tahzan alaihim, amma kuma kar ka yi bakin ciki a kansu. Bakin cikin me? Saboda sun ki musulunta. Wala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadith asafa. Manzon Allah kan manya mutu kan bakin ciki yana shiga ransa in yayi wa'azi aka ji a gane. Allah ya ce kar ka yi bakin ciki.
An gane ko? Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Ba kai kace shiryar da wanda kaga dama ba. Jama'a, inda mutum shi ke shiryar da wanda ya ga dama, da kowa ɗansa yanzu shiryayye ne, da kowa matarsa shiryayya ce, da duk mutanen angon ku kowa shiryayyu ne. Amma Allah ke shiryar da wanda ya ga dama. Wani malami yana wa'azi, sai wani mutum ya zo wucewa da motarsa sai ya faka. Malamin da ya gama wa'azi sai mutumin ya zo, sai Allah gafarta malam, me nama? Ya ce fiye da awa guda kana wa'azi, suna na kawai rage baka kira ba, amma duk abin da ka kira wallahi aiki na kenan. Malam ya ce wallahi ban taba ganin ka ba, ya ban taba ganin ka ba. Kaga wa'azi karyawa ne akan gaba. Amma sai ya ce to tunda haka ne shi ko ya tuba ya daina duk laifuffukan da yake. Kaga wa'azi babban abu ne. Kuma na gaya mana a nan a masallacin Juma'a na shida muna karatu, wani ya zo wucewa sai ya tsaya. Ya gama karatu ya rubuto wasiƙa cewa shekaransa ya fi 15 aikinsa sane ne, amma yau kawai ya zo wuce ya ji wa'azi ya rantse da Allah ya tuba ya daina sane. Aka masa addu'a, da aka fito sai zo ya same ya ce ni ne wallahi aiki na sane, kuma na rantse da Allah na tuba ba zan sake ba. Ce to Allah ya tabbatar da tubanka. Rana ɗaya fa ya zo wucewa. Jama'a, wa'azi yana da amfani. Wa'azi babban abu ne. Duk yanda aka yi aka maka wa'azi, in abun da kake mai kyau ne, sai ka ji ranar mutum ba a sa shi kabbara ba ma yana ta yi, don ya sa an ƙara taimakonsa. In mutum yana laifi kuma sai ka ga ya koma. In 10 ne ka rage ɗaya, ai an taimake ka. Wata ran ma za ka sake rage ɗaya, wata ran sai aga ka daina laifin. Alhamdulillah, fatan kenan. To in dai mutum yana jin wa'azi, in Allah ya yarda, insha Allah ta'ala wata ran za ka ga ya gyara gaba ɗaya ya daina yin laifi. Allah ka ba mu ikon mu daina yin laifuka. Amma waqfid dana haka lil mu'minin, kai ƙasa ƙasa da fukafukanka ga mu'minai. Wato in dai mu'mine ne ka tausaya musu. Wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum innahu azizun hakim. Allah ne ya zo ya hada zuciyoyinsu a ƙarƙashinka. Inda za ka ba su duk abin da ke duniyan nan ba za ka haɗa tsakanin zuciyansu ba. Allah ne ga dama ya haɗa zuciyansu. Jama'a, yanzu duk wanda kaga ya zo a nan, wani yanzu mashin ya biya, wani da motansa ya zo, wani da mashin ɗinsa ya zo, wani yanzu haka yana wajen sana'arsa, wani yanzu ana jiransa ya bari. Jama'a, wa ya haɗo zuciyarsu? Ni na isan kira in kawo mutane nan? Wallahi tallahi ban isa ba. Akwai wanda Allah ya ba su arziki mai yawa a nan, akwai wanda Allah ya ba su mukamai a gwamnatance, akwai wanda Allah ya ba su sana'o'i, akwai daban-daban, amma kowa ya yarda ya zo. Ƙur'ani ne ya kira mu sai kowa ya zo. To ina tabbatar muku da cewa wallahi yanzu in abun duniya ne, duk abun da kai wani sai ya zage ka. Ina tuna wata shekara wani bawan Allah ya zo da man gyaɗa, irin roban faro da wannan babban da ƙananan, wannan an cika da man gyaɗa, wannan an cika da man gyaɗa. Ya zo ya samu mutane da yawa, ya zo ko sai ya rarraba, sai kaga wani ya samu babba, wani ya samu ƙarami. Da ya raba a wata majalisa ya wuce, sai wani ya ce ɗan iska kawai, ni ya rena ni, watanni zai ban ɗan ƙarami, ka duba ka ya baka katuwar gora. Jama'a ba su san shi ba fa, ba su san fa zai bayar ba fa, ba kuɗi fa suka bayar ba, kyauta ya bayar, sai da aka zage shi. To ga mu wa zai iya wa ɗan adam jama'a? Wallahi ɗan adam sai Allah, ɗan adam sai ubangijinsa. To kaga da dukiya da menene duk ba zai iya haɗa tsakanin mutane ba, amma me ke haɗa tsakanin mutane? Alƙur'ani. To da haka mumine ana so manzon Allah ka ce ka tausaya musu. Isa Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama walladina ma'ahu ashiddau 'alal kufari ruhama'u bainahum. Waɗanda suke tare da manzon Allah suna tsanani a kafirai, amma suna tausayi a tsakaninsu. In mumini ne wannan ka tausaya masa, shi ma ya tausaya ma, ka ji kansa ya ji kanka, ka ba shi kariya ya baka kariya, kamar uzuri ya ma uzuri, ka taimake shi ya taimake ka. Wannan shine ukuwa islamiyya. Jama'a, ka duba da in an ce wannan dan izala ne, wannan dan izala ne, don Allah yan uwantakan su iri ɗaya ne da na yanzu? Fi sabilillahi. Da in an je wajen wa'azi, ko nama kaga wani ya siya, fara cin ka ko an ka ce assalamu alaikum, da kanka zaka ga yana buɗa ma ko ka kama ci.
Idan ana dawo daga wa'azi, in mota ɗaya ta ɓaci, sai wajen ya koma kamar tasha, ba motar da za ta zo ta wuce. Amma yanzu motan ku ta ɓace, sai mutum sai su ɗan riƙa ba, ina dai ba komai, ba komai, ba komai, sai su wuce kawai. Sun gan ku a tsaye kuma ba komai, ina dai ba komai, wap, an wuce, ba mai tsayawa. Bajo ga muka je wa'azi, an yi alkawari da road block na nan in an wuce Malam Sidi cewa za a dawo gaba ɗaya. Alhaji Abubakar sakatare, motarsa ta ɓaci, yana ce mutane a tsaya, a tsaya, kowa na kau da kai yana gudu, har suka rage su kaɗai road block ɗin, aka ce ba sa cikin tawagar, aka hana su tafiya sai da suka kwana. Na yan uwantakan yake, na yan uwantaka yake jama'a. Yanzu ba ka gani a masallaci ɗaya kuna sahu kuma kuna gaba? A masallaci an yi sallah a masallaci da limamin da wani suna gaba, sai wannan ɗin ya tashi ya ce don Allah, a afuwan, mutum biyu ne makwabta sun fi shekara 10 ba sa magana. Sai ɗaya ce liman don Allah yau ga ni gawa ne, don Allah ga jama'a masallacin na a sasanta mu. Sai ya tashi ya ce kai malam, musuluncinmu daban, wajen sallanmu daban, bayanin makwabtakan kuwa daban, ba bayanin satan sai zan ci mutuncinka. Kuma wallahi haka aka rabu ana ta dariya kawai, dole haka aka basu. Wurin sallansu ɗaya sun haɗa sahu suna gaba da juna. To in kana gaba da musulmi har ne kuma me za ka yi da shi to? Tuma ko ba haka koma ba? To da idan ana shari'an ahlus sunna a jihar Nasarawa, daga Gombe ake shiga mota a je a ji shari'ar. To yanzu kuma dan uwanka ahlus sunna ne zai kai ka kotu. Ko ba haka ba ne jama'a? Soyayyan da da na yanzu iri ɗaya ne? To kaga abubuwa sun canza. To ana son mumine su zama ruhama bainahum, suna jin kai a tsakanin junansu. Ka ɗauka damuwar ɗan uwanka damuwarka da shi ma ya ɗauka damuwarka damuwarsa ne. In aka yi wannan, wallahi an samu sauƙi. To amma daman duk lokacin da aka yi yawa jama'a, to matsala ta faru. Ana ƙara yawa, ana ƙara rauni. Kamar cikin gida ne, da daga kai sai matarka, sabulu mai ƙanshi, mai mai ƙanshi, toye-toye da safe. Ko ba haka ba ne jama'a? Masara sai kaga dama. A aihu ɗaya, a aihu biyu, a aihu uku, sai sabulu ya fara rage ƙanshi. Ko ba haka ba? Sai miya ta fara rage zaƙi. Kun kai 10, ƙanshin sabulu sai ya sake ƙasa, zaƙin miya ya ƙara ƙasa. Haka dai, haka dai. Ko sahabbai haka ne. Farkon musulunci, musulmi ɗaya zai iya yaƙan kafirai guda 10 saboda ƙarfin imani, saboda soyayyen juna. Amma da suka yawa sai Allah ya ce al'ana kaffafa Allahu ankum wa alima anna fikum da'afa. Allah ya muku sauƙi, ya san kun yi rauni. Yanzu sai an samu musulmi nawa? Musulmi nawa? Kowane musulmi ɗaya yana daidai da kafirai nawa? Biyu. An rage masa 8. Kai, ƙasar raunin ya girma. To yanzu ma haka muke tafiya. Ahlus sunna ya kulla wa ahlus sunna dan uwansa sharri. Ahlus sunna yana gabtan kafar dan uwansa. Kuma wurin wa'azin ku ɗaya, wurin karatun ku ɗaya, kuma masallacin ku ɗaya. Anya ɗaya kam sunnarsa da wasa ne. Tabbas ɗaya kan da wasa ne. To Allah ya ce waqfid haka lil mu'minin. Kai kasa kasa da fukafukanka ga mu'mini, ka zama mai tausayawa. Ku duba tausayin Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana zaune a masallaci kawai sai wani ya shigo masallaci a tsaye ya fara zabga fitsari. Sahabbai suka yi ca za su cinye shi. Maza Allah ya ce ku bar shi. Kama daka mar harara. Sai da ya gama fitsari a masallaci. Ya ce bawan Allah zo. Ya ce innal masajida lam tubna li hadha. Kaga wannan masallaci ba dan fitsari aka gina shi ba. An gina shi ne litakbiri wa tasbihi wa qira'atil qur'an. Aikin kenan. Ya ji daɗi ya ce to yayi ni addinin ka? Ya gaya masa, sai ya karɓi musulunci. Da ya tashi zai tafi sai ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan wala tarham ahadan ba'dana. Allah ka ji kana da ni da Muhammadu, kar ka ji kan kowa a masallacin nan. Ya ga za su cinye shi. Sai manzon Allah ya ce haba bawan Allah, laqad aujasta wasi'a, ka takaita abu mai yalwa, rahamar Allah tana da yawa. Jama'a, zafin ran manzon Allah ya sa shi musulunta ko daɗin ko sauƙin kai da ya masa? An dawo daga yaƙi, sai aka ce ga wata bishiya mai inuwa, a bar manzon Allah ya kwanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwanta, sai ya rataye takwabinsa. Wani kafiri ya fiki manzon Allah, sai ya zare takwabin, sai ya tashe shi. Muhammadu tashi. Man yamna'uka minni ya Muhammad? Wa zai hana ni in kashe ka Muhammadu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa Allah, Allah ne zai hana ka kashe ni. Kafin kai haka da haka ya fara makarkata, takwabi ya faɗi, manzon Allah wub ya ɗauke takwabi. Jama'a, idan mutum ya yi niyan kashe ka sai ka samu dama a kansa, kai sai ka bar shi? Mutum ne fa ya zo da bindiga ya yi kukin, sai ka ƙwace, sai ya za kare? Ai ya tafi, sunansa shi kam. Da sai manzon Allah ya ce kai kuma manyan na'uka minni ya da'asur, ni yanzu wa zai hana ni in kashe ka? Sai ya ce ai na san ka da kyan hali da sauƙin kai da yafiya. Sai manzon Allah ya ce zan yafe maka, to ka musulunta. Sai ya ce bayanin musulunci babu, amma ka yafe mu. Sai manzon Allah ya ce je kana barka. Da ya je garin su sai ya ga an shirya za a zo a yaƙi manzon Allah. Ya ce gafara shashashu, wannan mutumin duk duniya ba wanda ya kai shi kirki. Na samu dama zan kashe shi, damar ta ƙwace, ya samu dama ya bar ni, in za ku koma da Allah. Ya kama wa'azi, duk garin aka musulunta. Dalilin saukin manzon Allah duk garin an musulunta. Saukin kai. Mutanen Makka koransa suka yi a garin, suka fidda shi. Kowa a ɓoye hijira har annabi, sai Umar kaɗai. Umar ne sai da ya zo Ka'aba ya kira sallah, in mutum ya leko in ya ga Umar ne sai ya koma, in wani ya tawaga ya kai tsaya Umar ne. Sai ya ce duk wanda yake son uwarsa ta haifi wani, da wanda yake son matarsa ta fara ta kaba yau, da wanda yake son ‘ya'yansa su zama marayu, in ne nan ya bi na ka ce ba za a bi kan ba, ka ji shi dai ba ya ka je ba can kai kaka. Sai na Umar ana ganin sai ya tafi, amma har manzon Allah a fake abuna. To da manzon Allah ya yi ƙarfi ya zo garin Makka da runduna, da ya zo bakin gari sai ya ce wani ɗebi mutum 10,000 ku fito ta yamma da Makka, kai ɗauki 10,000 ku fito ta gabar da Makka ku yi yamma kenan, kai ɗauki 10,000 ku fito daga kudu ku yi arewa, kai ɗauki 10,000 ku fito daga arewa ku shigo kudu, ni zan ja tawaga 10,000 mu tinkari tsakiyar gari. Malam na yamma da gari da suka ga 10,000 sai suka yi gabar a dubu. Ai na gabar ma ashe sun ga wata 10,000 sun yamma. Gudun me kuke yi? Ja'a Muhammadun wal kumaisi ma'ahu. Ta ai Muhammadu ya zo da runduna mai biyar. Duk yanda aka yi su ne. Amma saboda saukin Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce man da kala dara Abi Sufyan fa huwa amin. Duk wanda ya je gidan Abu Sufyan to ba ni ba shi. Man aghlaqa alaihi babahu fa huwa amin. Duk wanda ya rufe ƙofar gidansa yana leƙowa ta windo yana kallo na, ba ruwana da shi. Allah ya zo ya yi dawafi ya ruguza gumaka, ya ce ya ahala makkata ma tazunnuna anni fa'ilun bikum. Mutanen Makka, ni ne wanda kuka koran nan, yau gani nan, me kuke tunanin zan muku? Sai suka leko ta windo, akun karimin wabna akin karimin. Kai kan ai dan uwan mu ne mai kirki, ba irin mu shashashu mugaye ba. Sai Annabi ya ce to ina gaya muku irin yadda Yusuf ya ga dan uwansu, na yafe muku, idhabu fa antum tulaka. Kowa ya fito ya wata ya, na yafe muku da barku. Jama'a, me in ba saukin kai ba? To kaga aikin Annabi sallallahu alaihi wasallama kenan. Manzon Allah yana tafiya ya ga wasu mutane, ya ce man antum, waye ku? Suka daka masa tsawa, man anta, kai kai waye kai? Sai ce ni manzon Allah ne. Madadin su bashi haƙuri sai suka ɗago yaro ƙarami suka ce wannan akwai aikin haji a kansa. Sai manzon Allah ya ce eh, amma in ya girma zai rama, yanzu ladan in yi naki ne. To manzon Allah ya ci gaba da tafiya. Jama'a, ba saukin kai ba wannan? To waqfib dana haka lil mu'minin, ka shimfiɗa fuka-fukanka ga mu'mine, ka tausaya musu, yasa suna kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Idan kun duba, wani malami ya rubuta a littafinsa Ranar da manzon Allah zai rasu, a sallansa ta ƙarshe da ya zauna sai ya ce qad kuntu fikum kal akhi shaqiqi wal abir rahim. Na kasance a cikin ku kaman dan uwa ɗaya, uba ɗaya, baba mai jin kai. Sai ya ce duk wanda ya san yana da haƙƙin Allah ya isa a kaina ya zo ya rama. Sai kuwa ya ce a ba mu da haƙƙi ya manzon Allah. An ce sai Ukashe ya ce ni kan akwai. Akwai ya ce eh. Ya ce ranan kana bin sahun yaƙi ka zana ni da bulala kuma sai na rama. Kai hankalin mutane ya tashi. Ce kuma da bulalar, ce ai bulalan tana wajen Fatima. Sai manzo Allah ya ce Bilal ya je ya karɓo bulala. Bilal ya ce a'a, ce ba ni na saka ba, je ka kawai ka karɓo. Bilal yana tafiya yana kuka, ga wani zai zana annabi. Bilal ya shigo da bulala masallaci, mutane suka fashe da kuka, kowa ya sun koyar da kai. Abubakar ya ce ai akan sai ya ce ai ba kai ka dake shi ba, na san matsayinka. Umar ya ce aka ce ba ruwanka. Aliyu ya ce a'a. Hassan da Husaini suka zo ya ce ku shugabannin samarin gidan aljanna ne. Bilal kawai fa Ukashi ya karɓi bulala. Sai ya ce a lokacin da ka zana ni cinyata ta dage, kai ma sai ka yaye cinyarka. Manzo Allah ya daga cinyarsa sai ya jefar da bulalan ya rungumi Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ce ai na ga alaman zamu rabu ne yau, ina so a ƙarshe jikina ya taba jikinka. Sai manzo Allah ya ce to ga dan aljanna yana tafiya a duniya. Kaga mai wayo ko? Kaga sauƙi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Waqfidana haka lil mu'minin, ka saukaka su fukafikanka ga mu'mini. Hisa in wani ya zo kun tsabo mar tambaya, sahabbai su kama kai zan Allah. Wani haka kawai zo ana zaune a majalisa ya ce ya Rasulullah ka bani izini in tafi in kama zina. Wallahi tallahi. Zan Allah ya ce zo nan, kana so a yi da mamarka? Ah, ban da mamata. Yarka ba? Ah, ban da yata. Waye? Yace to duk wanda zaka yi da su din, ko ba mamar wani ne ko yar wani ko abun nan. Sai manzo Allah ya dafa ƙirjin sa ya ce Allah ka shiryar da shi kuma ka hana shi tunanin wannan mummuna aiki, bai sake yi ba. Yanzu wani malami da kai masa sai ya talla ba mari. Shimfiɗa fuka-fukanka game ga mu'mini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka ya kasance. Idan har yara ƙanana in zo ga manzon Allah sai su bihi manzon Allah, in yaro ya shiga ta osin ɗinsa ya kamo shi ya lafta shi akan kafaɗa yana yawo da su. Har sallah in yana yi sai manzon Allah yara zo su ɗale shi saboda saukin kai. Ya ce a gidan aljanna akwai wani gida yuqalu lahu darul farhi, sunansa gidan farin ciki, la yadkhuluhu illa man yafrahu sibyan, ba mai shiga sai mai faranta wa yara kankana na rai. Amma wani shine rankwashi, shine yaguni, shine cizo. Ko malamin makaranta ne kaji yara ba sa yawan kiran sunansa, mugu kenan. Amma in ya malami yana baya yara mugunta sai kaji yaro a gida ni ne malam wane, yana tafiya haka, to wannan malamin malamin kirki ne. Ma ga mugun malami sai ya ɗirka ya faffasa wa yara jiki, ya za yara su so shi? Zai yi? Yanzu Allah har dabbobi ya ce a tausaya a musu halaye kasa kasa. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Na'am.
وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين.
Wa qul, ka gaya musu, inni lalle ni a nan nadhirul mubin, ni ne mai gargaɗi, gargaɗin a fili. Domin manzon Allah ya yi gargaɗi ya ce babu wani abu da zai kai bawa aljanna sai da na gaya muku shi, babu wani abun da zai kai ku ta sai da na yi bayani, yanzu ba abun da ya rage. Amma da aka tayi sai aka kasa biyu, aka kewaye wuta da abun da rai ke so, aka kewaye aljanna da abun da rai baya so. Yanzu azumin nan da muke yi a san ranmu ne muke yi, saboda bin umarnin Allah ne muke yi. Mutum ya tara dukiyarsa a ce raba da 40 ka bayar da ɗaya, son ransa ne? A yayi ne don bin umarnin Allah. Ana sanyi, wataƙil mutum ya tashi da wanka, ya yi wanka da ruwan sanyi kuma ya tafi sallan asubahi. Kana jin haka ya so? A yana son jin daɗin bacci. A saboda umarnin Allah. Wani sai ya fito sun yi daga da matarsa ba kuɗin cefa ne, sai ya ga yaro ɗan ƙarami an aike shi da 1000 kuma sai bai ƙwace ba.
Kana jin ba haƙuri yayi ba? To duk abubuwan barna kuma ai daɗi ne da su a rai. To amma kuma sai mutum ya bari, to an kewaye aljanna da abun da rai baya so, an kewaye wuta da abun da rai yake so. Shi yasa mumini yana daurewa ne fi Allah a haka dan ya samu mai kyau ranar tashin alkiyama. To ka gaya musu ne mai gargaɗi ne, gargaɗin ma kuma mai bayyanannen gargaɗi. Kama anzalna alal muqtasibi, kamar yadda na saukar akan masu rantsuwa akan ƙarya, wato na ƙin bin dokokin Allah, wa aqsamu billahi jahada aymanihim la yab'asu Allahu man yamut. Sun rantse da Allah cewa Allah ba zai tayar da wanda suka mutu ba, amma sai Allah ya tada kowa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama mai gargaɗi ne. Na'am.
الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين.
Suwaye waɗannan mutane? Alladhina ja'alul qur'ana izin, su ne waɗanda suka sanya alqur'ani kashi-kashi. Ma'anan kashi-kashi shine wasu suka ce alqur'anin bokanci ne, wasu suka ce a'a sihiri ne, wasu suka ce a'a asatirul awwali naktatabaha ne, wasu suka ce innama yu'allimuhu bashar. Kaga sun yi kashi-kashi kenan. Manzon Allah ma wasu suka ce ai boka ne, Allah ya ce wala bi qauli kahin. Wasu suka ce mawaki ne, Allah ya ce wala bi qauli sha'ir. Wasu suka ce mahaukaci ne, Allah ya ce ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Ka duba fa, kaga sun sanya Qur'ani kashi kashi. Sun yi sun yi kuma Qur'ani ya zo ya fi ƙarfin su. Ƙarshe sai su zo su yi ta imani, mutum ya gama dutsiyar da zai yi, sai kuma daga baya ya zo ya yi imani. Shi yasa duk wanda kaga ya bar musulunci ya shiga kafirci, ba ganewa yayi ba, ko kuɗi ne ya jashi, ko mulki, ko mata. Amma duk wanda kaga ya shigo musulunci, ganewa ne ta sa shi ya shigo. Ko ba haka ba jama'a? Da haka me zaka gane a kafirci? Ba abin da za ka gane a kafirci. Addinin waƙa, baturen addini, addinin tsalle, addinin da ba sallah, ba azumi, ba kaza ba kaza, ka ce wai ka gane shine gaskiya? Wannan ba gaskiya ba ne. In kaga mutum ya koma wani addinin da ba musulunci ba, to ko an ja shi da mace, ko an ja shi da kuɗi, ko an ja shi da mulki. Wani ya yi ridda ta nan, wani karamar hukuma ta nan hakan nan. Masu wa'azin rigage ne suka je wajen. Aka yi aka yi da shi ya bar kiristanci, sai ya ce akwai wanda ya kiristantar da shi ɗin, kullum yana ran kasuwa yana kawo masa biredi da tsire, da haka shi ba zai bar kiristanci ba. To kuliya ma mai ta samu? Biredi da tsire malam shi ne zai sa ka bar addinin Allah? Habba jama'a. To kaga wannan ai jahilci ne. Wanda magabata ana yanka mutum a ɗauki zarto a yanka sai an raba shi biyu baya ridda. Yasir an sa shi a rana, an ɗauki dutse an danna ƙirjinsa tun yana cewa Allah ya kasa sai dai ahad. Manzon Allah ya wuce ta kusan ta kuka ya ce kar ka yi ridda, sabran ala Yasir fa inna mau'idakumul janna. Ku ta haƙuri a kashe ku a haka za ku shiga aljanna. Asiya, Fir'auna ya sa aka yi mutumi na doki ko na saniya, aka sa na dalma, aka hura wuta, aka ɗora ta tana ƙonuwa, tana dariya, yana cewa ku duba ana ƙona ta tana dariya, ta haukace, ita kuma a taga gida ne a gidan aljanna, ba ta yi ridda ba. Amma wai tsire ya sa mutum ya yi ridda, biredi, fulawa. Haba jama'a, kaga wannan ai garajen ya kai inda ya kai. To ka san wannan ai ba ganewa ba ne. Amma wanda ya bar addinin sai ya koma musulunci, shi kuma ganewa ne. Ko a masa wa'azi. Kwanan nan na yi hira da wanda Ya fi shekara 17 yana cikin Kiristanci, ya zauna a ƙasar waje, ya zauna a Legas, ya zauna a ina wurare ya fi a irga, kuma asalinsa musulmi ne, babansa musulmi ne, kwafa ne ya mai da shi Kirista. Yana koya mar turanci har ya mai da shi Kirista, kuma ya ɗauke shi suka tafi da shi shekaransa 17. Wallahi sai yanzu ya gane. Ya laƙanci abun fiye da duk inda kake tsammani. Na ce, ya aka yi ka koma musulunci bayan ka jima a cikin kafirci? Ya ce dalilin shushe yana ne. Yana nan yanzu haka a Barundin matashin nan. Ce shushe yana ne shi. Ai shushe yana ne ya zo yana mar gyaran takalmi. Ya ce sai ya ji an sa kasa ɗin malami yana wa'azi, yana faɗin bambancin abin da ke tsakanin Kirista da musulmi. To shi kuwa ba jahili ba ne. Ya ce wallahi ba a gama gyaran takalmin ba sai da ya ji imani ya zo ma. Daga nan ya tattara duk abin da ake biyansa. In ka ji abin da ake biyansa za ka yi mamaki. Amma ya zaɓi imani. Kaga wannan yanzu abin da nake gaya maka, ba na son yi dogon fallasa ne. Wallahi yana wani gidan mai ya ce min 10,000 ake biyansa a gidan man. Matsa mai yake ana bashi 10,000. Ya haƙura saboda yanzu imani ya kama shi. Ka gane imani ya fi komai. Ma da albashinsa kadai ya fi 90,000 banda allowance ɗin da yake karba. Ma ya haƙura da wannan, yanzu imani ya fi masa wancan. To duk wanda kaga wai ya zo yana magana wai ya gane Kiristanci gaskiya ne, ƙarya yake yi. Mace ya bi ko kuɗi kawai, amma bayan da zai gane cewa wannan addini shine gaskiya, wallahi ƙarya ne. Amma musulunci in imani ya zo wa mutum, ƙarshe sai ya fi wani musulmin ma dagewa. Wani da wata ta musulunta ya aure ta, ai ya ji a jikinsa. Na ce ya ustaz ne ko? Ya aure wata kullum kusan kwana take nafila. Shi kuma yana ga an ce malam ne shi, ya ce haka rabi bacci rabi abin da shi ma ya kama nafila dole. Ya ce wala dole haka ya shirya mata tsaraba, ya ce ta tafi garinsu sai ta yi wata guda. Sannan ya samu ya miƙe ya yi bacci ya huta. Ka ji ɗan wayo. Wuya kai. To kaga mutum ya riƙe addini kawai riƙe da gaske. To da haka waɗannan sun sanya Alƙur'ani kashi-kashi, wannan sun ce kaza ne, wannan sun ce kaga duk Ƙur'ani ba na ba ne, Ƙur'ani littafin Allah ne, Ƙur'ani gaskiya ne. Fa wa rabbika, Allah ya ce ina rantsuwa da ubangijinka ya Muhammad, lanas'alannakum ajma'ina, wallahi sai na tambaye su duka. Amma kanu ya amalun da gane da abin da suke aikatawa. Kaga manzanni sai Allah ya tambaye su kun isar? Wala nas'alanna alladhina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Sai Allah ya tambaye manzanni kun isar? Su ce ya Allah mun isar. Waye shaidan ku? Al'umman Muhammadu. Al'umman Muhammadu a ina kuka gani a cikin Alkur'ani? Sai Allah ya ce to naji. Ku kuma da aka aiko, sai Allah ya tambaye mu mun bi? Mu ce ya Allah mun bi, mu mu faɗi dalilai. To kowa sai an tambaye shi duk abubuwan da suke aikata wannan, sai Allah ya tambaye kowa a ranar tashin alkiyama, ɗaya bayan ɗaya, filla filla. Duk abin da kake tunanin ka manta, to Allah bai manta ba. Wa ma kana rabbuka nasiya, Allah baya mantawa. Sai dai Allah ya yi rangwame cikin mummuna, amma cikin mai kyau Allah ba zai rage ma komai ba. Sai Allah ya cika ma ladanka cip cip. Ubangiji muna roƙonka ka cika mana ladanmu. Ya ne? To ana nuna mun lokaci yayi, za mu yi matsaya a nan. In Allah maɗaukacin sarki ya kai mu gobe za mu ci gaba. Muna fatan Allah maɗaukacin sarki ya kai mu lafiya.